Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.
Masu Afirka TV3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Dausayin Mata. Shirin da Afirka TV3 ta keɓe domin tattauna muhimman abubuwa da suka shafi 'yan uwa mata. Shirin Dausayin Mata yau ya karɓi bakuncin Dr. Fauziya Buba Idris, likitan mata da abin da ya shafi haihuwa a asibitin Nasarawa da ke Kano a tarayyar Najeriya. Haka zalika kuma mai baiwa gwamnan Kano shawara akan harkar lafiya. Likita kuma honorable, muna miki lale marhabin a cikin wannan shirin na Dausayin Mata na Afirka TV3. To, assalamu alaikum likita, kina jin mu? To likita, kusan abin da yau muke so Dausayin Mata ya mai da hankali a kai shine irin kulawar da ya kamata a ce an baiwa lafiyar 'ya'ya mata. Za mu ɗauko shirin ne tun daga tushe a lokacin da Allah ya azurta 'yar uwa mace da aihuwa ya ta mace, wace irin kulawa ya kamata ta bata a lafiya. Haka zalika a lokacin da yarinya take tasawa, me ya kamata a koya mata wajen ta kula da lafiyarta, inda idan Allah ya bamu dama za mu zo mu duba a lokacin da ta yi aure, a lokacin da Allah ya azurta ta da juna biyu, a lokacin haihuwa. Sai kuma wani abu da wasu daga cikin mata suke rashin maida mai hankali, batun su zuwa awo da kuma illar rashin zuwa awon da mahimmancin da yake cikin zuwa, sai kuma irin su yin allurorin rigakafi ga yara idan an haife su. Wa'annan Allah ya da likita su ne za mu tattauna, amma yanzu bari mu fara ɗaukan shawara ta farko. Idan Allah ya azurta mace da aihuwar ya, me ya kamata ta yi wajen kulawa da lafiyarta?
Da farko dai, na farko abin da zan fara cewa shine ita mace ita ce ginshiƙin mutum. Domin ita mace ita ce take ɗaukan ciki har zuwa tsawon wata 9 har ta haifi wannan yaro, kuma bayan ta haife ta rene shi, sannan yaron nan ya girma ta tarbiyyantar da shi har ya kai ga matsayin zama wani abu a duniya.
Gaskiya ne.
To abu na farko shine tun yarinya tana ƙarama.
Na'am.
Meaning yarinya idan a ce an haife ta yau, to tun daga wannan lokacin ya kamata a ce iyaye mata sun fara kula da ita.
Na'am.
Suna kula da abincin da za ta ci tun daga kan fara shan nono. Ta ba ta nono mai inganci, zai zama na ƙwaƙwalwarta za ta buɗe. Na farko kenan, za kuma ta samu lafiya kuma ba za ta kamu da waɗansu cututtuka ba. Zai zamana an ɗauki yarinya tana mace an mata duk rigakafin da ya dace.
Na'am.
To idan an mata wa'annan rigakafin har na tsawon shekara 1, to wa'annan za su zama kariya a
Na'am. Honorable, ba katsewa ba, a matsayinki na likita kin yi wata magana cewa a bata nono mai inganci. Akwai wasu abubuwa da suke saka shi maman ya zamanto mai inganci a wajen shayar da yaro, ko kuma ya abun yake? Muna ɗan buƙatan ƙarin bayani.
Akwai abubuwa da dama. Kaga na farko, idan ita mace ta haihu, abin da ake fara so shine matan nan ta tabbatar ta samu abinci kafin tana ma da ciki. Ya kamata a ce ta ci abinciccika masu gina jiki, su ganyayyaki ne, su fruit, ‘ya'yan itatuwa, su abinci kamar protein haka za a ci nama, da kuma duk wani abu da zai ƙara mata jini, ya ƙara mata lafiyar.
Na'am.
To idan ta samu wannan, yaron da yake cikin cikinta zai samu ya gina jikin shi. Sannan kuma nononta zai zama yana fitar da sinadari mai kyau.
Na'am.
Wannan sinadarin mai kyau shi zai saka yaron kuma da za a bamawa zai samu lafiya. Wannan lafiyar da zai samu za ka ga ya zamana har iya girman shi.
Gaskiya ne.
Sai ka ji ana cewa yaro yana da ƙoƙari, yaro yana da hankali. Wannan nonon da ya fara sha ne. Kuma ana so a ce Yaro ya sha nono, ko a ce yarinya ta sha nono na tsawon wata 6 ba tare da an haɗa shi da komai ba.
Na'am.
Iya nonon kawai za ta sha na tsawon wannan wata 6.
Har ruwa ba sai an ba.
Tsawon wata 6 ba tare da an haɗa shi da komai ba, to za ka ga yaro ya girma ba tare da ya samu wa'innan cututtuka na gudawa ba. To ya kamata daga wannan nan zuwa sama yarinya a ce an kiyaye kuma me za a bata na abinci, duk wani abinci da zai gina mata jiki, wala Allah wake ne, wala Allah kwai ne, wala Allah gero ne, to duk sai an tabbata an tsaftace shi, an buɗe shi, an tabbatar yana da inganci, in na dafawa ne a dafa shi ba tare da ƙazanta ba.
Na'am. Na'am.
Ita kanta uwa a lokacin da take ba da take ba wa yaro nono, ko kuma lokacin da take ɗauke da juna biyu, ana so ta kula da wa'yansu abubuwan a jikinta.
Shayarwa ko kuma Na'am.
Ana buƙatar ita uwa idan tana da juna biyu, tun juna biyun nan yana ƙanƙani, ana buƙatar idan tana shan wani magani wanda ba likita ne ya rubuta shi ba, ko da ma a ce akwai maganin da likita ne ya rubuta shi, to ya kamata ta fara zuwa asibiti ta tabbata wannan maganin ba zai mata illa a cikin cikinta ba. Wala Allah maganin nan na turawa ne ko kuma maganin Hausa ne.
Na'am.
To duk daga lokacin da mace ta samu juna biyu sai ta kiyaye da wannan.
To amma likita, kasantuwar matan suna cewa wasu lokuta in suka garzo wajen ku asibiti kukan ba su wasiya cewa su dinga shan folic acid. Wasu lokuta idan suka zo muku asibiti kukan ba su shawara cewa su sha folic acid, don haka idan ta yi a ciki na ɗaya, ciki na biyu tana ganin kamar ba ta buƙatan zuwa wajen likitoci su ba ta shawara, don haka za ta shiga shagon sai da magani da ya fi kusa ta ɗirki folic acid ɗinta ko leda 3 ko leda 4 su je ta yi ta sha. Hakan kamar kuskure ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Dakta, muna jinki.
Maganar dai tana ɗaukewa, ba na jin.
Eh, maganar da na yi Dakta, ce wanda kika yi idan mace ta fahimci cewa tana da juna biyu, to daga lokacin wasiyar da kike bata, in ma tana kan shan wasu magunguna ta dakatar da su sai ta je ta ziyarci likita. A irin shawarwarin da ya dora ta a nan za ta sha magani. Sai na ce likita, wani lokaci idan mace ta zo da juna musamman a na farko kukan ba ta wasiyar cewa ta je ta sha folic acid. Daga nan su ko matan sai su fahimci cewa duk lokacin da suka samu juna ba ma sai sun tuntuɓe ku ba, sai su sayi. To ina ganin dai mun samu matsalar sadarwa a wannan shiri da muke gabatarwa na Dausayin Mata, inda yau muka gayyato muku Dr. Fauziya Buba Idris, wacce likita ce a ɓangaren abin da ya shafi mata a asibitin Nasarawa da ke Kano a tarayyar Najeriya. Haka zalika kuma ita ce mai baiwa gwamnan Kano shawara akan harkokin lafiya. Insha Allahu muna kan lalubo likita, da zarar mun same ta za mu ɗora. Haka zalika kuma za ku iya rubuto mana da rubutattun tambayoyinku ko neman shawara ta layinmu na WhatsApp banda kira. Rubutacciyar neman shawara a rubuce.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam Dakta, barka dai.
Yawwa, network ɗin yana ɗan da matsala haka ba?
Eh, haka ne, gaskiya ne. A Dakta, abin da na ce kafin network ya samu matsala, kin ce mace ta dakatar da shan magani sai ta samu shawarar likita lokacin ta samu juna biyu.
Eh.
Akwai matan da suke cewa a cikin farko da suka samu an ce su sha folic acid, don haka a ciki na biyu ba sa buƙatar tuntuɓar likita, kawai sai su je su so wannan magani su dinga sha.
Yawwa. Kaga wannan ya kamata a ce duk lokacin da ta samu juna biyu to ta yi ƙoƙari ya zamana ta tsayar da duk maganin da take a kai.
Mm. Mm. Na'am.
Wala Allah maganin Hausa ne, wala Allah maganin Turawa ne, ko wane iri ne ya kamata ta tsaya
Mm. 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 Na'am.
ta me ake cewa ta tsayar da wannan magani da take sha na farko kenan.
Mm. Na'am. Mm.
Na biyu kuma ta garzaya ta je asibiti ta tabbatar. Hello?
Ina jin ki likita, ta je asibiti ta tabbatar da cewa yaron lafiya ko kuma ko da yake la'alla bai ma girma ba a yi a farko.
Yawwa, ta tabbatar, ta je likita ya tabbatar mata idan al'adar ta ce bata gani ba, ta je likita ya tabbatar mata ta samu ciki ne, ba wai wata rashin lafiya ba ce ba.
Mm.
To daga nan kuma sai ta ƙoƙari ta tafi awo.
Na'am. Mm.
Idan ta tafi awo,
Mm.
Mata me za ta yi, ga irin abinciccikan da ya kamata ta ci, ga irin abubuwan da ya kamata ta
Na'am.
To kaga wannan zai saka yaron da yake cikin cikin ya zama yana ɗauke da ƙoshin lafiya.
Na'am.
To bayan wannan kuma sai kuma ta taimaka ta ce akwai waɗansu magunguna da ake sha. Waɗannan magungunan da ake shan su magunguna ne da suke ƙara yawan jini a cikin jikin mace.
Na'am.
Waɗannan magunguna su ne suke taimakawa wurin ƙara gina jikin ɗan adam. Wato idan mace tana da ciki ta zo haihuwa ko da ta zubar da jini, wannan jinin.
Na'am. To ina ganin dai har yanzu mun sake samun katsewar layi a wannan shiri da muke gabatar muku mai matuƙar mahimmanci da kuma matuƙar daɗi na Dausayin Mata, wanda Afirka TV 3 ta keɓe shi domin tattauna abin da ya shafi 'yan uwa mata. Likita ta koro bayanai masu matuƙar mahimmanci inda likita take bai wa alaikumussalam.
Hello, salamu alaikum.
Bismillah likita.
To wannan layin naku dai yana ta samun tangarɗa.
Eh, akwai matsala da tangarɗar na'ura, amma dai alhamdulillahi magana tana kyau kuma mu da masu kallo muna fahimta, har ma mun ba masu kallo dama za su iya ɗan turo wasu abu na tambayoyi akan wannan topic ɗin a layinmu na WhatsApp kaɗai, amma ban da kira. To bismillah likita, mu ɗora.
Ina sauraro.
Na'am. Likita, kin ce kamar akwai wani abu da ya kamata a ce mace ta yi, shine idan ta je awo likita zai ɗora ta akan wasu magunguna wa'yanda wannan magungunan za su iya ƙara mata jini. Akwai kuma la'alla a ce ko jinjirin ma an duba an ga yana fama da ƙarancin sinadarin ko calcium ko wani abu dai daban. Duka irin nan ne ake ɗaukan matakai kenan.
To idan ka ji an yi wannan, hello?
Na muna jinki Dakta, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam, bismillah Dakta, muna ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
To ina ganin dai kamar har yanzu Dakta ba ta jin mu yanda ya kamata. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yau wato bismillah Dakta, mu ɗora.
Yawwa, to shi ne dai maganar da nake faɗa maka shi ne idan ka je asibiti likita ya ga yaron yana da matsala, to wannan matsalar kaga za a iya magance ta. Amma idan bata je asibiti ba, idan bata je asibiti ba, to babu yadda za a yi a gane akwai wannan matsalar ko babu ita.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, to in kuma an zo wannan awon yana da amfani. Shi ma awon abin da yasa kuma ce yana da amfani shi ne a nan ake ganewa yaro ya yi girma, yaro ya yi girma, za ta iya haihuwa da kanta ko ba za ta iya haihuwa ba.
Ko sai an yi CA ko sai an yi. Na'am.
To irin wannan zai saka a ce za a yi mata aiki. To kaga idan ba je asibiti ba za a zo a yi ta wahala, a yi ta wahala, wani lokacin ma mace ta zo ta rasa ranta, ta rasa ɗan, ta rasa ranta. Eh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Irin dai wa'annan kaga suna da matuƙar
Sannan Dakta, za mu iya cewa a cikin mahimmancin awo wani lokaci kukan ce yaro maimakon ya ba da kai yana iya ba da kafa ko ya ba da wani sassa na jikinsa wanda a haka a aihuwa ta ɗabi'a zai yi wahala ya iya fitowa. Kusan duk a cikin amfanin awo akan gano wa'annan.
Ba na ba na
Abin da nake cewa likita a cikin
ko za mu canza layi.
to bari mu lalube ki ta wani layin insha Allahu likita. A cikin abin da nake cewa likita, kin yi magana akan cewa lalle lalle awo yana da nashi amfanin. A nan ne nake cewa la'alla a cikin amfanin awo wani lokaci aihuwa za ta kusa sai ya zamanto maimakon yaro ya ba da inda ya doso ta inda ya kamata a ce an haife cikin sauƙi, sai ya zamanto ya karkace, wanda idan ba ta hanyar wannan awon ba kuma ba lalle ba ne a iya ganewa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam likita. Nace to bari mu gwada wannan layi la'alla.
Hello?
Hello, muna ji. Wa alaikum salam.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Yawwa, yanzu ina jin ka sosai.
Yawwa, maganar da ne likita cewa ne a cikin advantage ko a cikin mahimmancin zuwa wannan awo, wani lokaci akwai yaron da aihuwar ta kusa amma bai ba da kai ba, la'alla kafa ya turo, la'alla wani sassan jikin shi ne yake kan hanya da hakan zai yi wuya a haife shi lafiya. A cikin amfanin awo ana iya ganin wannan a kuma cewa mace to ga abin da ya kamata a yi da dai sauransu.
Ko za ka iya maimaita tambaya?
Tambaya ta shine za mu iya cewa idan aka yi awo ana iya gane cewa yaron da za a haifa ga inda ya doso, maimakon la'alla normal aihuwa ga ta inda yaro in ya bi zai fito lafiya, amma idan ya ba da kafa ko ya ba da waje kaza ba lalle ba ne ya iya fitowa a haife shi lafiya sai an yi.
To kaga wannan ana akwai abubuwa da yawa wurin kwanciyar yaro, za ka ga an zo idan aka yi awo likita ya duba ya duba zai ga kwanciyar yaro ba daidai take ba. Kuma wannan kwanciyar ta yaro idan ba daidai take ba, babu yanda za a yi mace ta haifi wannan yaron. Sai dai a yi mata aiki a cire yaron.
Gaskiya ne.
Za a iya dubawa a ga shin yaron yana a cikin shi ko kuma yana da wani matsala da ba zai iya fitowa ta mahaifa ta gaba ta haihuwa ba.
Wai. Mm.
To irin wannan shi ma sai likita zai faɗa, zai ce gashi za a yi masa aiki. Za ta iya yiwuwa majiya ce ta je ta rufe bakin mahaifa ba tare da ita uwa ta sani ba. Ta zo lokacin haihuwa idan har ba ta je awo ba, ta ga an zo an samu matsala, ta zubar da ciki har ya ta rasa rayuwarta. Amma idan ta tashi ta yi wannan awon, wannan awon shi ne zai nuna a'a, lafiya za ki haifi ɗanki bayan ga magungunan da likitoci suka baki, ko kuwa akwai matsala ana buƙatar ki zo asibiti ki haihu, ko kuma ki zo asibiti likitoci su taimaka miki haihu, ko kuma ki zo asibiti a yi miki aiki, a yi operation a cire ɗan, ke lafiya ɗanki lafiya.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
To irin wannan mahimmancin zuwa awo kenan.
Gaskiya ne.
Shi kanshi awo yana nunawa, za ka ga akwai waɗansu matan da za su suna da ɗauke da wata cuta ko kuma suna da ƙarancin jini a jikinsu.
Na'am.
To idan har sun zo awo da wuri, su ba za su san suna da ƙarancin jinin ba, sai dai ka ji kamar suna cewa ko suna yawan ciwon kai ko za su ɗauka duk laulayin.
Na'am.
Bayan ga su ba su san jini ne ya musu ƙaranci a cikin jikinsu ba.
Okay. Na'am.
To idan suka zo asibiti likita zai ba da gwaje-gwaje na awo, za a gwada za a gani.
Na'am.
Idan aka gwada aka gani aka ga wannan jinin ya yi ƙasa, to za ka ga wani lokacin magani ne za a bayar kafin haihuwa ma za ka ga mace ta gyara jinin ta ya dawo daidai. Wasu kuma za ka ga yana maranta yana sawa dole sai an yi ƙarin jinin kafin wannan haihuwar.
Gaskiya ne.
Yanzu in muka ɗauki maganar haihuwa kuma, ita kanta haihuwa tana da mahimmanci a yi ta a asibiti.
Na'am. Na'am, dakta.
Domin akwai waɗansu abubuwan da ita mace idan ba lokacin haihuwan ne ya zo ba, haihuwar ta fara, ba a ganewa akwai wannan matsalar.
Na'am. Na'am.
To kaga idan tana kula da kanta, tana kula da kanta a hankali a hankali, lokacin haihuwa ya tafi abin da likitoci suka ce mata, sai ta zo ta haihu a asibiti lafiya lafiya, za ka ga sun haihu a lokacin sun haihu awanni kaɗan, sa'anni kaɗan yake sawa a sallame su koma gida su je su ci gaba da kula da yaran su.
Na'am.
Sannan idan akwai wata matsala za ka ga nan da nan likita in har ya gani, to nan da nan likita zai je ya ɗauki matakin da zai ɗauka.
Na'am. Na gane. To amma likita, a nan iyayenmu na karkara suna ganin in dai ba auna ciki aka yi aka ce yana da matsala ba, su sun fi ganin ƙarar su aihu a gida kenan. Hakan zai iya zama kamar kuskure kenan. Iyayenmu na karkara suna ganin in dai ba zuwa asibiti aka yi awo aka ce aihuwar za ta zo da matsala ba, aka auna aka ce komai lafiya kuma mace za ta iya aihuwa da kanta, to su suna ganin ƙara a zauna a aihu a gida, suna ganin kamar hakan shi yafi. Kina ganin hakan kuskure ne?
A'a, to a gaskiya ka san ba abin da ya kai ilimi daɗi a rayuwa.
Gaskiya ne.
Idan da a ce za a ilimantar da su waɗannan iyayen namu, a nuna musu mahimmancin zuwa asibiti haihuwar da mahimmancin kamar yadda suka san amma awo yana da mahimmanci.
Suna zuwa ma.
Yawancin iyaye za ka ga sun san mahimmancin awo amma ba su san mahimmancin haihuwar ba a asibiti. To idan har muka ci gaba da faɗakar da su muna nuna musu mahimmancin wannan awo ɗin da kuma haihuwar, Da asibiti.
Na'am. Na'am.
To zai saka su rage wannan tunanin nasu don a wayar musu da kai.
Gaskiya ne.
Wannan wayar da kan kuma zai saka su dinga zuwa asibitin haihuwa. Tunda yanzu magana da nake faɗa maka, kamar mu yanzu a nan Kano, duk inda ka je ka zagaya ka dawo, in dai har asibitin gwamnati ne za ka je, to komai na haihuwa kyauta ne.
Alhamdulillah yayi.
Za ka je, za a baka, za a kula da kai, za a yi maka komai da komai kyauta ba tare da ka biya wani kuɗi da kamar private wurare suke caza ba.
Suke caza ba.
To idan har za ka samu wannan gatan, to me yasa za ka ki zuwa asibiti haihuwa?
Na'am.
Saboda ita ƴa mace tana da daraja. Kuma kula da ita yana da amfani.
Gaskiya ne.
To ita mace idan ta haihu, abin da ake buƙata ta yi shine ta kula da jikinta, ta kula da abincinta, ta kula da lafiya.
Na'am.
Domin ta fitar da wani abu ne, ta zubar da jini, ta fitar da waɗansu abubuwa da za su je su iya haddasa mata waɗansu cututtuka idan a ce ba ta ci abinci mai kyau ba ko kuma ta kula da lafiyarta.
Ruwa. Na'am.
Asali ma shine yake ake cewa mace a musulunce da kuma a ka'idar likitoci, mace ba za ta fita daga cikin yanayin haihuwa ba sai bayan ta yi sati 6 da haihuwan nan.
Na'am.
Da ake so a wannan sati 6n farko ake so mace ta ci abinci mai kyau domin ta samu sinadaran da za ta iya shayar da yaronta.
Na'am.
Sannan bayan ga wannan kuma duk abubuwan da ya fita a jikinta, wala jini ne da kuma zuwa wahalhalun da ta sha na ciki, za su je za su mayar da su, kamar za a yi replenishing ɗin su kenan.
Ok, na gane. Za su maye gurbin abin da ta rasa da dai sauransu.
Na daɗa ɗauki.
Na'am.
Hello?
Eh, hello likita. Na fahimta. Na ce likita, kafin mu ɗora, a masu kallo akwai wanda ya turo tambaya ta layinmu na WhatsApp da kuma neman shawara.
Hello? Tom.
Yake cewa, assalamu alaikum, sunana Luqman daga Kebbi Argungu. Salam likitan, tambaya ta a gare ki a nan ita ce, idan mace ta samu matsala a cikinta har ya kai ga an yi mata wankin mara, ban sani ba ko wankin ciki yake nufi, kuma aka ɗauki dogon lokaci matar bata samu ciki ba, me ya kamata a yi? Kowace shawara likita za ki bamu idan irin haka ta kasance?
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Dakta, kina jin mu?
Eh, tambayar ta tsaya ga kuma har aka samu wani dogon lokaci bata samu ciki ba.
Eh, shine yake cewa to me ya kamata a ce sun yi, wace shawara za a ba su akan irin wannan matsala?
Shawarar da zan bayar shine su tafi asibiti.
Na'am.
Su je asibiti su nemi likitan gynae. Wato likitan da ya kware ko kuma likitan da ya kware a ɓangaren wannan haihuwa na juna biyu.
Na'am.
To idan sun je sun nemo wannan likitan, ba kowane asibiti ba ne da ake samun ƙwararrun likitoci masu wannan ƙwarewar.
Na'am.
To in har sun je asibitin sai su nemi wannan likitan na gynae. To insha Allah in sun je suka faɗa mishi wata shawara, a wurin za a yi mata gwaje-gwaje, za a gano menene ya sa ba ta samu cikin ba a wannan lokacin da take neman shi.
Na'am. To yayi. Mun gode sosai da wannan shawara. Ina ganin likita, bari mu koma kan abubuwan da muke tattaunawa akai saboda yanayi na lokaci, abin da ya rage mana mu gama shirin mintuna ne ba yawa. A likita, a cikin abin da za mu so mu ji jan hankali, idan yarinya ta fara zama matashiya, shekara 13, 14, 15, a wannan lokacin ko da iyaye suna bata kulawa wajen bata abinci da ya dace, wajen kaza, ita ma ya kamata a ce tana kulawa da lafiyarta da tsabtar jikinta. A lokacin da yarinya take wannan shekaru, wa'anne shawarwari?
Hello?
Hello likita, tana jin mu?
Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
To wannan network. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Wato abin da yau an yi ta samun tangarɗa ta na'ura. Bahaushe ya ce wai ƙarhen nasara ba ka da tabbas, wata ran za a yi abin rimi-rimi lafiya kalau, wani lokaci kuma abin ya ba da wuya. Amma kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu sake lalubo muku likita a yanzu. Da fatan Malam Luqman daga jihar Kebbi ya samu amsan tambayar shi kuma zai bi A shawara da Dr. Fauziya ta bayar a yau a cikin shirin nawa, muna tare da Dr. Fauziya Baba Idris, ƙwararriyar likita a asibitin Nasarawa da ke Kano a tarayyar Najeriya. Kuma har yanzu likita ita ce mai baiwa gwamnan Kano shawara akan abin da ya shafi harkar lafiya. Insha Allahu idan muka samu damar samun likita, za mu karasa wannan tattaunawa da muka ɗauko mai matuƙar muhimmanci. Da fatan za a gafarce mu akan wannan tangarɗa da muka samu ta layin sadarwa. Daman yadda yake da wani lokaci za ka tadda ko ga ka ga mutum kana kiran shi, hanyoyin sadarwa su ba da wuya. Amma muna godiya ta musamman ga ita likita mai saboda bamu wannan lokaci da ta yi, kasantuwan da lokutan suke da tsada, ana ta faman bincike, duba marasa lafiya da sauran aikace aikace. Abin gabar da muka zo tattauna da likita a nan ita ce gabar yadda ya kamata ita kanta yarinya bayan kulawar da aka bata a gida wajen inganta shayar da ita da kuma inganta mata abincinta da kulawa da duk abin da zai taimaki lafiyarta, ita ma kuma ya kamata a ce ta kula da lafiyarta. Kasantuwar ba mu samu Dakta ba kuma abin da ya rage mana dududu bai wuce mintuna 3 ba, ya kamata a ce ita ma ya mace a lokacin da take tasawa ta kula da lafiyar ta, sannan ta dinga tambayar iyaye abubuwan da bata sani ba ko wasu daga cikin yayunta, yan uwa. Haka zalika kuma idan ta ji wani abu da ya zama rashin lafiya ne, ta yi ƙoƙarin yin magana a gida a kai ta ga likita. Cikin abubuwan da in mun samu dama za mu tattauna da likita shine a lokacin da aka yi wa mace aure, nan ma ya kamata a ce ta ci gaba da kulawa da lafiyarta. Abun ƙarshe da muka dawo da shi farko saboda muhimmancin sa shine batun yadda za ta kula da juna idan Allah ya azurta ta da shi. A da mun bar shi a matsayin abubuwan da za mu tattauna a ƙarshe, amma idan mai kallo zai iya tunawa, yana cikin abubuwan da muka maida su a farko saboda a muƙaddima ko a gabatarwa da likita ta yi mashirin ta yi maganganu masu muhimmanci. A cikin maganganun shine mace a uwa ce a cikin al'umma, da mazan da matan take juna biyu ta haife su. Wannan yasa sai muka fara da batun ciki da kuma yadda ya kamata a ce an kula da lafiyar mace mai ciki. Haka zalika muka gangaro muka zo batun in an haifi yaro ya ya kamata a ce an kula da shi. Sannan mun mai da hankali wajen ya mace, kasantuwan shirin naku ne ku mata, shi yasa aka mai suna a Dausayin Mata. Ƙarshen abin da likita ta ja hankali akai, likita ta ja hankali akan cewa idan aka samu ciki, cikin yadda ake kulawa da shi shine akwai zuwa wajen likita ya auna ya ga akwai wasu matsalolin, akwai ya bada magani. Idan babu, ko da an dawo gida an zauna, kada a manta idan lokacin aihuwa yi a sake garzayawa a koma ma likita. A Dakta tana ba da shawaran a aihu a gaban likita. Alhamdulillah, kusan a Dakta ta faɗi cewa a irin jihar su ta Kano, a matsayinta na mai ba gwamna shawara akan harkar lafiya, ta ce kusan al'amarin da ya shafi aihuwa kyauta ne a asibitituwan gwamnati, ko da ku akwai abin da za a caje ka na kuɗi, bai kai abin da ake caza ko ake karɓa a asibitota masu zaman kansu ba. Likita ta jaddada cewa mutane suna buƙata a ƙara wayar musu da kai wajen cewa ko da sun ji lafiya kalau su garzaya su aihu a gidan likita, ma'ana a asibiti, ya fi a ce sun aihu a gida saboda gudun wasu matsaloli da ka iya biyo bayan aihuwar. Dukkanmu mun san Allah yana jarabtan wasu da samun ciwon jijjiga da dai wasu cututtuka da suke biyo bayan aihuwa, wanda la'alla in ana kusa likita ya san ƙoƙarin da zai yi. Idan Allah ya ba mu dama, za mu ji shawarwarin da likitoci suke bayarwa cewa daga lokacin da aka yi aihuwar farko to a yi sauri a je a yi wata allura ta rigakafi wa ita uwar. Me yasa suke cewa ai wannan allurar, me amfaninta? Amma wannan da zai kasance a shiri na gaba. Yanzu babu abin da rage sai dai yi ma ita Dr. Fauziya Buba Idris, likita a ɓangaren mata da aihuwa a asibitin Nasarawa da ke Kano a tarayyar Najeriya, da kuma gode ma abokan aiki. Amma kafin in sallama da ku, godiya ga shi Lukman da iyalansa wanda suka kasance da mu a cikin shirin, sai kuma iyalan Alhaji Muhammad Muhammad Giro Da ke Lagos a Hausa Layi da suke kallon mu suma a halin yanzu, waɗanda suna bibiyan wannan shiri na Dausayin Mata, ina nufin iyalan matan da kuma 'ya'yan gabaki ɗaya. Muna godiya da kasancewa da mu da suka yi a cikin wannan shiri. Sai kuma godiya ta musamman ga Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, sai Zakariya Thani da ke ɗaukan hoto, Abdul Aziz Ahmad Aliyu, ka daina gaggawa Abba Gabari, kai ma zan faɗi sunanka, sai kuma gogon namu na social media Abba Gabari, sai kuma Rabi'u Ibrahim Yusuf. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin